Duniya da na Najeriya da na Kano musamman, ina mana sallama, ina jajanta mana wannan bala'i da ya same mu na yau da ɗaya daga cikin wanda yake kiran kansa musulmi yake sufanta manzon Allah da sufofin da ba su dace a sufanta manzon Allah da shi ba. Ba mu taɓa ji duk riƙonsa da Ƙur'ani ko sunna ba, wani hadisi ko wata aya ta zo da ta sufanta manzon Allah da mummunar kama, iyazan billah, Allah ya kiyaye mu. Amma mutumin da yake da'awar sunna, yake kira zuwa ga sunna, Alƙur'ani, alhadisi, amma ka ji shi yana sufanta manzon Allah da abin da ba a taɓa jin musulmi ko kafiri ma ya sufanta shi da shi ba. Saboda haka ina jan hankali ga hukuma, lallai ta hukunta shi hukuncin da ya dace da shi. A yi masa hukuncin da shari'a ta aje a yi masa, domin in haka ne kiyaye martabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ina jan hankali ga 'yan uwansa, kullum ina sauraron maganganunsu sai in ji suna yin magana ne akan hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Ba wannan ake ba. Duk malamin da ya fito ya yi magana ya ce wannan hadisin da'ifi ne, wannan hadisin sahihi ne, wannan hasani ne, wannan hasanul li ghairihi aw hasanul li zatihi, ko maudu'i ne, ko kaza ne, ko kaza ne. Wannan ai an sha ji an yi ma ba a taɓa magana a kai ba. Amma abin da ake magana a kansa, da ya tashi zai sufanta manzon Allah, mummunar maganar da ya yi a kanta muke so a yi hukunci, ba maganar hadisi ya inganta ba ko bai inganta ba. Wannan yana da hujja ilmiya, amma ba wannan ake magana ba. Maganar ya ɗauko Annabi alaihi salatu wassalam ya sufanta shi da abin da bai dace a sufanta shi ba, malaman duniya sun haɗu a kan wanda duk yayi wannan ya cancanci a kashe shi. Inda suka yi saɓani wuri ɗaya ne, wasu malaman suka ce za a kashe shi haddan, wasu suka ce a'a, kufran. Saboda haka a nan ne malamai suka yi saɓani. Amma a maganar a kashe wanda ya nasabta wa manzon Allah abin da bai dace a nasabta shi ba, to wannan babu saɓani akan malamai sun yi ittifaƙi akan wannan a kashe shi. Saboda haka muna kira ga hukuma, ita ce gatanmu. Lallai an so rayukanmu, kuma in ana so a zauna lafiya, ma'ana Allah ya ƙyale mu ya ji tausayin mu, to sai an hukunta wannan. Amma in ana so a janyo fushin Allah, to sai a ƙyale wanda ya wannan magana. Ina kira ga jami'an tsaro, lallai su yi abin da ya kamata. Ina ba su sani ba wai Shehu Tijjani aka taɓa ba, ba Sidi Abdulkadir aka taɓa ba, ba Maulana Shehu Ibrahim aka taɓa ba, Annabi aka taɓa. Annabin nan kuma Allah ya aiko shi zuwa ga mutane kafatan. Saboda haka su yi abin da ya kamata wajen samar da zaman lafiya. Saboda haka ina jan hankali ga hukuma, lallai a yi abin da ya kamata, da fatan Allah ya kiyaye mana wato daga irin wannan musifar ta taɓa darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kauda mana ita daga garuruwanmu, Allah kai ya sa mu ƙara jin irinta. Duk wanda yake shirin wannan, to Allah ka sani mu mun barra'a da shi, ba mu yadda da wannan ba, kuma iya abin da za mu iya kenan. Allah ka hukunta shi ta inda bai zata ba. Albarkar Annabi alaihi salatu wassalam. Ina jan hankalin gwamnati a daina tsorata ta, a daina mata farfaganda da cewa ba za a zaɓe ta ba. A su sani cewa kowancan karin wayannan masu farfaganda ba su zaɓe su ba, kuma ko kowa ya ƙi zaɓar su, in dai sun kiyaye darajar manzo Allah, to Allah da mala'ikunsa za su zaɓe su kuma za su yi nasara. Gashi ai an ga abin da ya faru a baya, babu inda ba a yi ba a ƙwace zaɓen nan, amma Allah da bai yarda ba bai yiwu ba. To in an Allah yana kishin duk wanda ya wa manzon Allah biki, to Allah sai ya rama masa da bikin da shi da kansa bai sanya haka ta faru ba. Saboda haka su daina jin tsoro, muddin sun kiyaye darajar manzon Allah, insha Allahu gwamnatinsu za ta ɗore kuma za ta yi albarka ko maradansu za su cika. Assalamu alaikum warahmatullah.